أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiyarmu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka. Da zai na yi da ne sadda baka taɓa ba yana yi da ka diba da kuna ganin wannan wurin yana motsi yanzu kowa ya daina. Mai girma ɗaukaka da nuna mana wannan rana ta Juma'a, wanda duk sati da 'yan uwa sun sani, insha Allah bayan an gama zikirin Juma'a ana gabatar da nasiha a wannan babbar zawiya mai albarka. A satin da aje ya wuce muna karatu a cikin littafin mai albarka, shine Arba'una Hadisi, littafin Ashak Imam Nawawi, wanda mun aje hadisi ko na 19 ne nake tunani ko? Na'am, ina tunanin kamar na 19 ne ko na 20 ko? To Allah sarki. To ko kuma na 21 ma, na 20, mun yi na 20, mun yi na 21 min kalamin kun tana shi ko? Za mu tashi hadisi na 21. Hadisi na 21 hadisi ne na Abi Amri, wani ce mishi Abi Amru ko kuma Abi Umra, duk dai suna ne dai wanda sabanin dai wajen rubutawa wajen sunan mutumin. Al hadisi al-hadi wa 20, hadisi na 21, wannan cikin wannan littafin mai albarka shine Arba'una Hadisi. Yace an Abi Amri wa qila Abi Hamzata Sufyanu bin Abdullahi As-Saqafi, ana mai da laƙabi da cewa As-Saqafi, radiyallahu anhu, ala ya ce qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu gairuka, ko kuma la as'alu anhu ahadu gairuka. Da yake ni ina da Hafsu ne ko kuna da Warshi, ko ina da Warshi ne kuna da Hafsu. Na'am, yake cewa qul amantum billahi summa istaqim. Wannan hadisin za a ga kalmomin shi ba sa da yawa a ciki, amma kuma yana da jawami'ul kalimi, shina da abubuwan da tattara gaba ɗaya. Kamar mutum ya zo ya tambaye ka ya ce yana son ka gaya mishi wani abu wanda zai yi a kasuwancin shi, ma'ana ko kuma a na'am, a kasuwa. Sai ka ce mishi, to wane, in dai kasuwa za ka yi, kawai ka kasance dai mai tanadi, kuma haka kasance mubazzar mali. Saboda duk neman kuɗin mutum, duk abin mutum in ya kasance da almubazzaranci, to abin ba zai yi gaba ba. To ya ce qul amantum billahi summa istaqim. Za mu ga kila in kai ne aka tambaya za ka ce a ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka sadar da zumunta, ka yi wannan. Kila ya kawo mai abubuwa kusan 100. To kaga shi ko mutum ƙwaƙwalwa sai kila ƙarshe sai ka kasa ɗauka. Mutum ya gaya ma dokoki, tunda dama shi addinin musulunci dama ya zo a haka ne, yana zuwa a hankali a hankali. Mun sani dai akwai abubuwa wanda manya-manyan kaba'irori ne cikin addinin musulunci, amma ba a hana su sai da aka koma Madina. Madina ma sai kuma ƙarshe ƙarshen ma rayuwar Sayyidina Rasulullahi aka hana. Saboda a da farko in aka tattara su duka aka ce in ka shigo musulunci ba za ka ba da zakka, ka saki matanka guda in sun kai 100 ka zaɓi huɗu, ka yi wane ne, ba ka shan giya, kuma ka ɗau azumi, ka yi wa. To sai mutum a wannan abun ai yawa, mutum ba zai iya ba. Ƙarshe kila sai mutum ce a shi wannan musulunci yanzu gaskiya ya bari ya sai nan gaba. Amma sai aka fara a hankali a hankali. Kaga duk da azumi sai da aka zo ƙarshe ƙarshe. Aikin hajji ma uwa uba ma aikin hajji guda ma yayi na ƙarshe kenan ma. Kaga kusan shekara 9 kenan a Makka, a Madina, sannan aka gabatar da aikin hajji. An san ko tun farko tun a Makka ƙarara a sauke su duka. Amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addinin sa akwai hikima, sai aka rinka shi a hankali a hankali. In ka saba da wannan abu ka ga sai daga baya ka cira haka, kamar da nau'in riyada. Duk wanda mai ɗariƙa sufa ya san da aka ce mai riyada. Mutum ne yana son ya koya ma kanshi nau'in ibada. Ma'ana kamar da zaka muke a masallaci muka ce akwai wanda shi wannan sallah 50 ɗin da ma'aiki yake yi duk dare, ko kuma ma'ana duk dare dai sallolin da aka bashi a wajen Isra'i da Mi'raji, to bai taɓa fasa su shi wannan bawan Allah.
Yanzu sai a ce kai kuma kana son ka yi su, amma baka saba da qiyamul layli ba. To kaga lokaci da insha Allah in kai sallah 50 yau, gobe kai, jibi kai, to jibi insha Allah ba za ka iya bacci ma za ka yi. To ko ka fara kila kai wata ɗaya sai ka daina. To ta yaya za ka yi ka koya maka kanka sallah 50 ɗin? A tun farko ka ɗauki sallah biyu, raka'a biyu na dare. Ana nan gobe in kai biyu, jibi kai, to jibi za ka yi huɗu. Ana nan haka ɗauki wannan 10 ɗin da Aisha ta ce bai taɓa barin su ko da azumi ko ba azumi. In ka saba da 10 ɗin, kila za ka yi ƙara huɗu ko kuma ƙara shida. Ana nan ana nan haka koma kana iya yin 20 su zame maka jiki, ya zan ko da yaushe constantly ne kana iya yi. Ana nan haka aka kama yi 26 har 30. To kaga a hankali a hankali za ka isa ga raka'an nan 50 ko da yaushe zame maka jiki. Amma lokacin ɗan kace za ka yi su, ba za ka iya ba. Karatun Alƙur'ani kace duk dare za ka yi sauka, to insha Allah wahala kai wata ɗaya kana iya yi. Amma in Allah taimake ka tun kana izo biyar biyar suka zama maka jiki. Shi kuma na san wani bawan Allah a garin nan, shi kuma ya ɗaukan makan shi wani karatu ko da shi izo 20 20. Duk rigiman nan kuma ya fita ya je wani wuri, ya je yawon kasuwancin shi, ya je ina ne, amma dai wannan izo 20 ɗin ya zai mai jiki na, kuma sai Allah ya sahale mai ko da shi yana yi. Kuma haka shi ma ɗin kan shi ba lokaci ɗaya fara ba. To shi ne ce amantun ka ji tsoron Allah, a kai imani, ka ce ka yi imani da Allah. Farko hadisin dai shi wannan Sufyanu as-Saqafi ɗin nan ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani wuri a cikin biography ɗin shi, na tarihin shi, zaka ji an ce a shi ɗan ƙabilar su, a ma'ana ɗan ƙabilar Saqif ne, sai aka ce mishi as-Saqafi, kuma a ce mishi ad-Da'ifi, wani suna nashi kuma again, wanda sai na Umar ya tura shi a garin Ɗaifa, ya zo ya abin da yake a cikin wani harkoki cikin addinin musulunci, sai aka laƙa mai suna kuma ad-Da'ifi. Amma da shi wannan sunan shi wannan shi fi shahara, Sufyanu as-Saqafi, ma'ana Sufyanu as-Saqafi, wannan shi sunan shi yake shahara wannan. To kuma bawan Allah ne wanda an roci hadisai guda biyar gare shi. Daga cikin hadisan shi guda biyar ga wannan Muslim ya ruwaito, shine da cikin arba'una hadisi. Shi na dai da abubuwa da dama wanda Allah ke bance shi da su, yana da abubuwa da dama a gurin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ana ce mishi Abi Amri ko a ce mishi Abi Umaru, duk ana mishi wani laƙabi haka. Wakila kuma Abi Hamzata as-Sufyana, sunan shi Sufyana bin Abdullahi, baban shi Abdullahi as-Saqafi. Shi Saqafi din mun ga muku cewa a'a wani suna ne wanda yana ana dan kabila Saqifi ne. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, ma'ana shi bawan shi su bana ya ce qultu, ce ya Rasulullah, kaga shi wannan hadisin a'a shine gare ta faru kuma shine yake magana, ba wai a'a gaban sa ne. Zamu ga hadisi na gaba na Jabir, shi kuma a'a wani ya ga ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi wanda aka gaba gare mu, amma shi wannan hadisi na shi Sufyan shine yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ala ya ce qultu, nace ya Rasulullahi, ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam qawlan, ka gaya min wani abu cikin musulunci wanda in ni riƙe shi ya ishe ni, sannan kuma ina buƙatar in ka gaya min bana da buƙatar in sake tambaya kowa. Ma'ana ka gaya min wani abu wanda in ni riƙe shi kwata-kwata ya wadatar da tambaya kowa, kuma shi ma abin ya ishe ni a cikin harkokin addinin musulunci. Sai ba ke ce mai qul, qala ce qul fil islam qawlan ko minhu, ya ce ba zan tambaye kowa ba, la as'al ahadun gairuka, a wani qira'a ko kuma in ce a wani hadisi, ba zan tambaye kowa ba in bayan kai, kuma in na tambaye ka to ziki ba zan sake tambaye kowa ba. A shi ma akwai sahabi wanda ya zo tambaye cikin ummahatul mu'minina, ya tambaye ta wani abu, ce ta gaya mishi wani abu, ta gaya ma, ya ce kuma wallahi ba zai sake tambaye kowa bayan wannan tambayar da ya mata. Amma shi tambayar ta shahi irin mu'amala ne wanda namiji yake yi da iyalinsa. Shi ma dai ya tambaya akan dole ne, kuma ya tambayi ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana gaya ma iyayen, ta gaya mashi, kuma wallahi ba zai sake tambaya kowa, don ba yana jin daɗin wannan magana ba ne, a shi dai ya tambaya don ya isa ne. Kuma wannan malamai suka ce a yana da hikima a cikin malamai, in aka wa mutum tambaya wata shahi kamar irin abin da yake gani kamar cewa ma'ana dai kamar abin da ya ɗan so tafiya wata hanya haka, to ana buƙatar iya wannan maganar da ka san zai wadatu, iya kalmomin da in ka gaya mai zai wadatu, to iya su za gaya, ba za ka yi mai sharhi ba. Kamar mace ta zo ta tambayi mutum malami, ta tambaye shi abin da an matsalolinsu na mata, a ya zo ya mata wani sharhi daban, wani shi kuma ya saba malanta.
A ka gaya mata inda kana da akwai za a cikin hikima, ka gaya mata kalma huɗu waɗanda za ta iya fahimta, to shikenan. Saboda an zo an tambaye Imam Malik, ina jin Imam Malik inda ɗaya daga cikin ɗalibansa, wanda mata ta tambaye shi tana ɗaukar, afuwan, ba Imam Malik ba, cikin sahabbai ne, tana ɗaukar dogon lokaci tana istihala. To amma kuma ita tana buƙata a gaya masa, sai ta zo da kara guda biyu, zare guda biyu, zare guda biyu, ɗaya baƙi, ɗaya wanda ba baƙi ba. Aka ce a nan shi kawai tana nuna mai, sai ya nuna mata daidai lokaci kaza kaza, daidai lokaci kaza kaza, sai mata ishara in baƙin ne to za a aje addini, in ba baƙin ba ne kaga kenan in ya ɗauke shi kenan. Kaga wannan hikima ce ta malamai. Aka ce kuma wata ta zo mai da kare, to karen sai ɓarayi ɗaya baƙi, ɓarayi ɗaya ba baƙi ba. Kuma ta je ta ba malamin a nan, an ɗaya daga cikin sahabban, shi ma sai je ya karya mata wannan karin, sai ya bata ma'ana guntu ɗaya, ya nuna mata to wannan da tun ya san da ta zo yanzu to abun ne tana cikin abun ne, sai nuna mata to in ya ɗauke ga wanda za ta yi amfani da shi. Kaga babu kila wani wanda ma abin bai shafi ma san abin da ake magana ba. To ya ka ce mata aka ga malami cikin masallaci ko mata sun zagaye shi yana wasu maganganu wanda ko a gidan dadiro ki bai wuce haka ba. Kaga ai wannan ya ma sa malamta ya koma ma mu a Sokoto ma dan zari. To ana son ka gaya mutum jawami'ul kalmi, ka gaya mutum kalmomi ɗan ƙananu wanda sun isai, sai dai in yana da buƙatar wani abu ya sake kawo maka wani. Yace qul amantum billahi, ka ce kai imani da Allah, kuma sun mastaqim, ma'ana ka imani da Allah kuma ka tsaya iya haka. Ma'ana ai imani ba zai zama imani ba sai in mutum yana musulmi, ko sai ka wuto matakan Islam, sannan ka kai ga matakan imani. To in ka kai ga matakan imani waɗannan, to ba a buƙata a ce ma har yanzu a'a za a koya maka musulunci ne. To in dai ka tsaya matsayin imani, wannan abubuwan guda shida, tun daga imani da Allah zuwa ƙaddara, to ai mutum ya gama zama mutum. Yace to ka tsaya iya haka, ba wai ana ne wai ya tsaya tsaye kyam kai ya matsa gaba ba, ma'ana ta hanyar ya tafiya ba, a'a kai ya sauka a doron wannan abubuwan shika-shikan imanin guda shida, kada ya yarda ya sauka a haka. Kuma in ya tsaya haka to ya wadatu, shi ma ya wadatu da tambaya kowa, kuma addinin shi ya kuɓuta ga komai. Yace sun mastaqim, yace haka ne ko rawahul Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi ne na Sufyanu bin Abdullahi as-Saqafi, wanda tun inda muka hito ba ambaci hadisin shi ko ina ba sai nan, kuma daga nan kuma hadisin shi ya rufe a cikin wannan littafin gaba ɗaya. Guri ina aka kawo hadisi da ba duka duka a rayuwar shi hadisai guda biyar ne aka rawaito gare shi. Wannan hadisin ya kare, za mu shiga hadisi na 22 ko al-hadisi sani wa 20, hadisi na 22. An Abi Abdullahi Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala ara'aytu idza sallaita al-maktubati wa samtu ramadana wa ahlaltu al-halala wa haramtu al-harama wa lam azid ala zalika shay'an adkhulu al-janna? Ala na'am. Rahu Muslimu. Wa ma'ana haramtu al-halala haram, haka ne, wa ma'ana haramtu al-harama ijtanabtuhu, wa ma'ana ahlaltu halala fa'altuhu. A wannan hadisi an samu shi daga Jabir. Wannan Jabir din muna yawan faɗa cewa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dukkanin su kaman ministry ne na gwamnati. Za ka ga kowane minista akan ma'aikatar shi ba wani minista wanda ya kai ƙarfin shi inda ka cire shugaban ƙasa. Kowanne a matsayin shi, ta wannan matsayin shine oga. A sahabban ma'aiki kowanne yana da wata namba ta yabo. Tura suka ce a namba Nobel ko, ma'ana abu wanda kai na yabawa haka. To kowanne suna da wata namba wadda to wani sahabi baya da ita, dukkanin su kuma haka Allah ya yi su, kowanne su ya da ita. Shi yanzu wannan Jabir ɗin yana ya matashi, ya samu wani matsayi a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda dukkanin sahabban manzo Allah ba mai shi kakaf. Shi Jabir ɗin ɗan ne daga Abdullahi. Bayan haka shi ne wanda babansa ya yi rasu wurin yaƙin Uhudu, babansa ya yi shahada. In ba manta ba, da aka dawo daga yaƙin Uhudu, lokacin an dawo haka, sai lokacin da Abu Sufyan kan ya musulunta, bayan ya tafi ana suna ganin sun yi galaba, sai suka ce za su sake dawo su ƙarar da mutanen Madina gaba ɗaya. To a nan wurin shi kaɗai ne wanda Wanda bai je yaƙin Uhud ba, amma kuma aka tafi yaƙin da shi, aka sake fita da shi, shi kadai ne. Ma'aike ce duk wanda ba a je da shi ba ka a sake, ma'ana kai, ma'ana duk wanda ɗazu ba mu je da shi ba, to yanzu ba da shi ba haka. To amma shi ba a je da shi farko, amma kuma aka tafi da shi. Saboda wani abu, lokacin mahaifinsa da aka fita za a je yaƙin Uhud, duka mutane suna ba da ƴaƴansu, suna ba da komai. To shi da ƴan uwa mata, sai mahaifin ya ce to shi yanzu in ya ba da yanzu yaron nan matashi, don yana ɗan ƙarami a hankali, ya kai da ƙananan shekaru, ya tafi yaƙi aka kashe shi, ai sai a rinka dariya ta a ce shi ya ba da ƙaramin yaro, ai shi kamata ya tafi da shi. To sai ce ma Jabir, ka tsaya gida ka kula da ƙannenka, ma'ana dai ya yi responsibility na gida, saboda shi already shi Abdullahi ya san zai rasu. Ana tafiya ko lokaci ɗaya aka je aka yi yaƙi, kuma sai ya yi shahada. To uban mahaifinsa yana da wata dubara wanda dukkanin sahabbai, ban ce ba su da ita, amma shi kaɗai haka. Shi in ka je ka kai ma Abdullahi kuɗi da za ka kai mishi miliyan 1 yau, ka ce ya aje ma, zai ce to ba ajiya ba ne, rance ne. In ka yadda ne aje, in baka yadda bai ya ba maka kayanka. To in ka ce rance ne, a gaban ka ma zai iya kashewa, zai iya sayan sana'a, zai iya komai da su. Amma hujjarsa, in yanzu ka je ka ba Malam Ɗahir ₦100,000, ka ce ya aje maka naira ɗari biyar biyar guda 200 kenan ko? To sai ya gobe ta ka ce to zuwa gobe ko zuwa jibi ko ranar ta ya karɓa. Shi in ka je karɓowa, shi in ya baka yan dubu dubu guda 100, za ka ansa ko ba za ka ansa ba? Za ka ansa, ai ya biya ka. To a haka a fiƙihu tun a Izziya ya saba. Sai dai in dai ajiya ce ka bashi, to in dai ba ka ce ko wani iri ba ne, to wannan kuɗin zai kama, saboda almuda'u aminu. To shi ko abin da sa Jabir, Abdullahi bai yadda in ka ce ajiya ka bashi, to ai in ya zo an sa aka iskan ma dirhami ne, in kuma dinari ne, to ya saba ma ajiya. Amma zai ce rance, in ka rance ne shikenan, ka ga lokacin da ka zo an sa, to adadin kuɗin kawai kake da buƙata. To haka ne a gaban ka ma Abdullahi zai iya kashe kuɗin. To lokacin shi Abdullahi, saboda amintaccen mutum ne, lokacin aka ji yaƙin Uhudu, to ya rasu ana bin shi bashi da dama. To kuma shi Jabir yana matashi, ga ƴan uwa mata haka suke dare, ma'ana gida ya haushi. To kuma shekarar dabino bai yaya ba, an san dabino dai so ɗaya ke yaya a shekara, in dai ba dabinon Anas bin Malik ba wanda ma'aike wa addu'a, shi kan dabinon shi a shekara yaya biyu yake yi. Amma in ba shi, duk Madina kowa dabinon shekara ɗaya ke yaya. To lokacin kuma dabinon bai yaya ba sosai. To dabinon nan duka a tattara ba zai biya bashi ɗaya cikin, ko a ce 20% bashin da ake bin uban ba. To bayan haka kuma sai a da gonaki haka duka. To ko za a tattara su a sayar dai babu. To masu bin shi wasu zo su ce a biya su, mutane suna da suna ce a biya su. To akwai mutum wanda zo ya matsa ma Abdullahi, ya matsa ma Jabir din. Jabir ya nemi sauƙi, ina ya zo aka ga ma'aiki, ma'aiki ya ce to ka ɗaga mishi ƙaci, a ya ba Abul Qasim, shi ba zai da sai an biya shi kuɗin shi. To shi kuma dan dabino aka kakkaɓe dabinon duka duka dabinon, ma'aiki ya ce to ka zo ka kakkaɓe dabinon, ya kakkaɓe dabinon. Dabinon kamar a ce misali, ba wai na tabbatar ba, kamar a ce ana bin shi dabinon da sai an sai da dabino buhu 100, to sai a ce yayi buhu guda. To kaga ai ba magana. To ma'aiki saboda son da ya kawo Jabir, a cikin dare sai da ya mishi addu'a so 27, Allah shi bashi dama biyan wannan bashin. Aka zo dabinon kawai mai gida ya je ya tattaka dabino, ma'aiki shiga cikin dabino haka ya tattaka haka ya fito. Kawai aka ce a zo a yi ta kunsa, aka yi ta ɗura dabino, aka yi ta ɗura, sai da aka biya kowa duk wanda ake bi bashi. Kai sai da Jabir ya koma ma, zai koma kamar yanzu a ce zaka je masallacin na jama'a kana yekuwa wanda ya sai yana mahaifinka bashi. Sai da Jabir ya shekara ɗaya a je aikin haji, a je ina, yana neman wanda yake bin baban shi bashi bai samu, ya ga biya gaba ɗaya. Kuma tun sanan Jabir bai sake talauci ba. Kaga shi ya samu wannan. Sannan kuma manta shine wanda aka zo yaƙin Handak, wannan Handak ɗin nan da aka gina, shine ya zo yanka ma'aiki dan akuya haka da ƴan kubs haka, ƴan waina ta alkama. Yace ma'aiki zai samu kamar irin Abubakar da Umar, irin su uku haka misali, sai su jo su dan ci abin, saboda ai mun san nan ne aka yi wannan yunwar da har ma'aiki ya ɗaura dutse haka ya ɗaure dai abin da ba daɗin labari. To da ma'aiki ya rige da Jabir ya gama gaya ma'aiki, kawai sai ma'aiki ya tashi ya ce duk ƴan handaka gaba ɗaya kusan dubu da ɗaruruwa fa, ya ce duk a taro gidan Jabir. Gidan Jabir ko mutum 50 ba zai ɗauka ba, amma kuma saboda iyawa Allah ma'aiki ya magana duka sai da dai garkar Jabir ta ɗauki duka kowa da kowa. A lokacin duk Madina ba garkar za ta ɗauki kowa in ba garkar ba.
Sannan kuma ma'aike ce ka a sauke wannan akuyan a bisa wuta, kuma ka a sauke wannan wainar. Ma'aike sa hannun shi mai albarka da ɗan dama da ɗan dama, ana yanko ana ba mutane, sai da kowa, duk wanda annan, sai da kowa ya ƙoshi aka bar shi. Gidan Jabir aka yi, gidan Jabir aka yi. Har ya shirin ta wannan hadisi na ruwa a yatsu. Shi na da dai, shi Jabir ɗin yana da abubuwa da dama dai haka. An roci hadisi 1540 gare shi ɗaya shi. Shi wannan Jabir ɗin yana da matsayi sosai a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma da yake da Allah ya mishi addu'a, ma'aiki ya mishi addu'a, sai shekara kusan 90 da wani abu lafiya kalau, ƙarshen rayuwarsa ne da ya makauci. To shi aka roto wannan hadisin gare shi. Yace an Abi Abdullahi, ka san su Laraba suna da wani abu. In kana da mahaifi, Allah ya baka 'ya'ya, sai ka samu ɗan ka sa mai sunan mahaifin. Mafiya za ka same su haka. Sunna ce ta ma'aiki, shi ma ai ya sa mahaifinsa Abdullahi ko? Sai ya sa ɗan ɗansa Abdullahi. Mahaifiyarsa Aminatu ko? Ai wannan da kuka ce a Ummu Kulsum, ai sunan Amina ne kawai ya sa mata, ya sa mata. Kaga shi na da 'ya'ya haka kuma sai to shi ma ai Abdullahi ɗin, kun yanci Abi Abdullahi, shi ma sai shi Jabir ɗin sai sa ɗan shi sunan mahaifin Abdullahi ɗin. Yace an Abi Abdullahi Jabir bin Abdullahi al-Ansari, mutumin Madina ne, kaji ko. Yace radiyallahu anhu, ma Allah ya ƙara masa yadda. Yace anna rajulan, mun ce muku wancan hadisi na Sufyan Saqafi shine ya tambaya da kanshi. Shi kuma na hadisi shi Jabir shi a gaban shi ne, shi kuma ne ya tambaya. Yace anna rajulan, yace sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wani mutum ya zo ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace mishi ya Rasulullahi, fa qala ya Rasulullahi ara'aitu idza sallaitu al-maktubat. Yace kana gani, ara'aitu nan ba wai kamar wai ko za ka gani ba, a'a. Shin yanzu ita wannan kalmar a tasarrufi ana juya ta. Shin ma'aiki idan ni sallah biyar, shi wancan ara'aitu kamar tambaya, kamar wai kana ga in ne abu kaza ya sa, to a wannan a tabbas a tahqiqi zaka dawo da shi. Shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam idan ni sallolin da aka rubuta, sallolin guda biyar, azhar, la'asar, magariba, isha, isbahin, idan ni su ban ƙara nafila ko guda ba, ba shafa'i, ba wuturi, ba ba'dal maghrib, ba bai ko ɗaya ba duka. Wa sumtu ramadana, kuma in ramadana yanzu in yi azumin ramadana ba tare da in azumin Litinin da Alhamis ba, ko sitta Shawwal ba, ko azumin Tasu'a ko Ashura duka, ko azumin ya sunan shi azumin tsofaffi duka bai ko guda ba, iya wannan. Wa sumtu ramadana wa ahlaltul halala, amma ga inda sirrin yake nan. Wa ahlaltul halala wa haramtul harama. Nayi salloli guda biyar ban ƙara komai ba, nayi azumi na Ramadan. Bayan haka amma wa ahlaltul halala, duk abin da yake halal na yadda halal ne a gurina. Wa haramtul harama, duk abin da yake haram, abin da Allah ya haramta kuma ni ma na yadda haramun ne a gurina. Walam azid ala zalika shay'an, bayan wannan amma ban ƙara komai ba. Ba san ko kun fahimta ba. Ma'ana duk abin da Allah ya ɗora mai, yanzu misali da a ce ya ambaci zakka ciki, sai ce in ya ba zakka daga baya ko almaji zo yana bara ko zai mutu ba zai ba ko sisi ba, misali ne kawo, ba wai haka aka yi ba. A duk bakin abubuwan da aka ce maka wannan makatuba ne, to amma duk abin da an nafila ce ba zai ƙara ba, ko ɗaya ce ba zai yi ba. Shin wai in yayi haka zai shiga aljanna? Wannan hadisin yana da wata ma'ana a daga ciki, shine ake faɗa ma 'yan uwa daga cikin musamman kamar mu Tijjanawa, saboda a yi abun a gida. Wani yana ganin a in yana wazifa to shi fa kawai aljanna wala shakka, komai an gama. To a'a, ita su ɗariƙun sufaye dukkaninsu ba wai shi ne a'a gaya ba, sai fa mutum ya rige ya haƙaƙa abin da yake farali. Na faɗa ko wannan satin ne, satin da ya wuce, na taɓa gani, amma ba zan faɗi ko ina ne saboda kamar mutum ya kama kallon zargi nan a gida ko wani wuri. Mutumin da ana wazifa ta bayan magariba ne, amma bawan Allah da ya zo bai yi magariba ba, ma'ana an shiga ana wazifa ne, da yake iri na bai yi karatu ba, wai sai da aka gama wazifa sannan zo yi magariba. Shi kaga a gurinsa a'a wai kan wazifa ta kuce sai ya zo ya yi magariba, san ko kuna fahimta ba. To kaga yanzu in ka same mu iri na da bai karatu ka zo ka ce za ka yi wa'azi ga wani, sai mu yi ta bala'i. To wazifa in ta kuce ko ai jam'i ne. To ta yaya abin da kai ka ƙaƙaba ma kanka wanda ko baka yi zai ba mai ce ma kafiri, ko ba haka ba? To a'a, sai ya bar wazifa, ya bar magariba, sai gama wazifa aka gama sai ya zo ya yi ba. Ka ko ba kuma dai ai magariba ta wuce, saboda ita magariba dai da an gama kaga nan ɗinka shi ma dai laifi ne, kaga wajen neman ƙiba an nemi rama.
To in mutum ya dibi ma'anar wannan hadisi, yana nuna mun dukkanin abin da zaka ɗauka wanda ka ɗora maka kanka, to ka bari wa sai ka soki wanda Allah ɗora maka. Ka ce ba za ka fi da zakka ba, amma za ka iya da azumi ka rinka raba mutane kwandon suga da ɗan gero kana raba mutane. In ba ka yi da zakka ba, wannan ko da Allah ya karɓa, to bashin ka na zakka na tsakaninka da Allah. To ya kasance a'a, in ka yi sallolin nan guda biyar, to duk abin za ka yi daga baya za ka iya yi. Ya ce walam azid ala zalika shay'an, amma ban ƙara komai ko ba zan ƙara komai ba. Ma'aiki ya ce sai ki ma'aiki zan shiga aljanna? Ma'aiki ya ce na'am, za ka shiga aljanna. A wani ruwaya ma'aiki yake cewa wanda yake son ya ga ɗan aljanna gashi ƙarara. Wani ruwaya kuma ce a'a, in dai baka canza ba, haƙiƙa za ka shiga aljanna in kana tsaya, in ma'ana in ka tsaya a matsayin abun da ka ɗauka ma kanka. To dukkanin abin da za mu yi ko za mu ƙara nanatawa, duk abin da ka san wannan kai ne ka ɗora
Har ya kasance farilla gare ka, to
ma'ana ka ɗora shi sama ga wanda Allah subhanahu wataala ɗora maka. A in ka gama dokokin Allah, to sannan ka zo ka ɗora mata taka doka, taka doka, taka ta kanka wanda ka ɗauka maka kanka, sannan za ta tabbata. In ba haka ba za a yi 2-0, ba wannan ba wannan. Yake ce wa ma'ana a halaltul halala, yace fa'altuhu, abin da yake halas. Amma shi nan kuma magana ce guda biyu. Akwai abin da yake halas ne, amma a rayuwa ka ce kai ba za ka ci ba, ba za ka yi ba, mai ce ba, mai cewa ka saba ma Allah. A'a, ka kici ne ba don yana haram ba, ka kici ne don baka da ra'ayi. Amma duk abin da yake haram, kai kan ba wata hanya zaka ce ka halatta shi. Ko da ko zaka zo mu wannan abin haramun, to ka zo mai amma a matsayin haramun ne, ba a matsayin halas ba. Mun faɗa ko kwanan baya muka ce yanzu mutum zai iya zuwa bai sha giya ba ya kafirta, wanda ya sha giya bai kafirta ba. Mutum zai iya zuwa bai yi zina ba ya kafirta, amma wanda ya yi zina bai kafirta ba. Haka to ma'ana mutumin da ya zo, an muna magana haramci ne, mutumin da ya zo ya yi zina, wal iyazu billahi, amma ya yadda Allah ya haramta yayi, to wannan zunubi yake da shi. Ba za ka ce haramun ba, za ka ce ya kafirta ba. Saboda mi? Ai bai kare ta aya azzaniya ce wazani ba ko? To amma mutumin da shi ba zai iya yi ba, amma ko ce ai ba komai bane, to wannan sai ya kafirta, wancan bai kafirta. Saboda zunubi ba zai kafirta mutum ba. Ai kuma mai risala ya kawo la yakfuru bi zambin ahadin min ahli alqibla. In dai kana musulmi, zunubi ba zai kafirta, amma kuma sa ha mai haffafa shi ka dokai ba komai ba, zai iya za mutum ya kafirta. Wannan mun kawo ƙarshen wannan hadisin, shi ma hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Za mu shiga, akwai lokaci? Za mu shiga hadisi na 23. Shi hadisi na 23 shi ma ɗaya ne daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya shahara a wajen wasu abubuwa da wanda ba lokaci mu tsaya mu kawo shi. Shine alhadisi salisu 20, hadisi na 23. An Abi Malik Haris bin Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu qala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama at-tuhuru shaɗar al-iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ardi wa salatu nuran wa sadaqatu burhan wa sabru diya'un wal qur'anu hujjatun laka aw alayka kullu nasin yaghdu wa ba'i'a nafsahu wa mu'tiqaha aw mubiquha, rawahu al-Muslim. Ma ta samu dai hadisan Muslim a wannan hadisin. Hadisi ne na babban sahabin nan Abu Musa al-Ash'ari. Yace an Abi Malik Haris bin Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu. Shi ma an samu shi wannan sahabi a gurin shi, wannan hadisin a gurin shi. Qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki mai tsira da aminci Allah ka tabbata gare shi ga cewa ad-duhuru shaɗarul imani, shi tsalki wani yanki ne na imani. Ma'ana wai ba sharaɗi ba na imani, a'a, yanki ne, ma'ana wani ba'ali ne na imani. Tsalkin nan ko na ma'anan auna hissam, ya kasance mutum na tsalkin zuciya shine babban abin da an na farko ko ya kasance zuciyar mutum ta gyaru, sai kuma ya kasance jikin shi a zahiri, kamar tun daga kayan da yake sawa, ma'ana tsalki na sallah ke ko dama ci tsalkin da yake tabbato a sallah guda uku ne ko kayan da kake ɗaure da su, jikinka, sai kuma bagiran da kake sallah. To sai kuma ya kasance wancan tsalkin na zuciya, in Allah ya samu ta haɗa su, to ya samu wani yanki na imani gaba ɗaya. Tun nan an samu yankin imani. Yace ad-duhuru shadarul imani, wani yanki na imani. To walhamdulillahi, ko mutum ce alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillahi, Tamla'ul mizana. In dai abin awo ne, ba wanda kai ka sani ba, wanda Allah subhanahu wataala yake nufi, to wannan kalmar da ka faɗa to ta cika wannan abin awon. Mun faɗa ko da muka ce ai a hadisi da wahala ka ji an ce wai in kai sallah, ba ma wahala ba, ba inda zaka ce ga hadisi wanda in mutum ya yi sallah wai a ce sallar shi ta cika, ladan shi ta cika sama da ƙasa, babu. Ko a ce hajjin shi ladan shi ta cika sama da ƙasa. Amma ma'aiki ya faɗa ya koya cewa kalmatani and hafif and habibatani ila rahmani saqilatani al ila mizani hafifatani ala lisani, ko yake cewa kalmomi, akwai kalmomi guda biyu wanda suna da sauƙin faɗa a baki amma suna da nauyi a mizani, kuma su ne abin soyawa a gurin Allah subhanahu wataala. Kaga kila sai ka ɗauka kila kamar sun kai kalmomin Qur'ani, yawan Alqur'ani, sai ka ji ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Har muka ce to kaga iya wannan ladar su in ka auna da hankali ta ma ladar sallah. Sallah in mutum yayi an karɓa da sharaɗi Allah ya karɓa a jam'i 27 ne ko wani hadisi ma ce 25 ne. Muna magana fa akan magana tafalili, ma'ana ba a maganar daraja ba. Amma shi wannan an ce ta cika sama da ƙasa, ko tamla'u ko au tamla'u ma baina samawati wal ardi a wani hadisi ko. To kaga wannan iya wannan kalmomi shine ma'aiki yake cewa alhamdulillahi, mu ce alhamdulillah alhamdulillahi tamla'ul mizani, ta cika ya kasance fa. Amma alhamdulillah ba iya a baki ba. Alhamdulillah kana faɗa a baki amma kuma har a zuciyarka haka kake. To irin wannan zikirin ne ma'aiki yake nufi, tamla'ul mizani wa subhanallahi walhamdulillahi. Nan kuma sai ka hada wancan ka ce eh alhamdulillah, ka kama zikiri alhamdulillah alhamdulillah, in dai da zuciya kake yi to ita ta cika mizani. To in kuma ka hada walhamdulillah wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u tamla'ani, kaga ta cika ma'auna guda biyu kenan, mizani guda biyu kenan. Aw tamla'u ma bainas sama'i wal ardi, ka kalli abin da a sama da ƙasa sai shekara 500. Wannan kaga su sahabbai imani suka yi mu. Yanzu in yanzu aka faɗi wannan hadisin sai mutum ya kama kallon sama, ya kama kallon iya inda yake gani, duk za ta cika wannan. Amma su sahabbai da ma'aiki ya faɗa sun yadda. Aw tamla'u ma bainas sama'i wal ardi, ko kuma gaba ɗaya ta cika sama da ƙasa ladan wannan kalmomi. Ma ke cewa salatu nuran, sallah kuma haske ne. Ga nan mai hadar ya faɗa ko tushriqu bihi qulubul musallin wa la yanaluhu illa al-khashi'una, ko ina ji haka mai ahlar ya faɗa. Yace tana ma'ana tana haskaka zukatan masu tsoron Allah masu yinta, amma ba mai samun wannan hasken sai mai tsoron Allah. Wala yanaluhu illa al-khashi'una. Yace salatu nurun wa sadaqatu burhan, sadaka kuma wata hujja ce daga wuta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kare kanku daga wuta ko da da shiƙin dabino ne ko. To kaga ashe sadaka tana kuma sadaka ba wai ba a ko a nan duniya ma duk mutumin da yake hidda zakka ya baka, ko makwabcinka ne ko ke dan taimakonka, la shakka insha Allah in ka ji abin da cutar da shi ko da daren in yayi ihu, to in baka zama na farko a fitowa ba, inda ka ji ana ihu gidan wane, wal iyazu billahi wuta ko barayi, to in baka zama nan bon wajen hitowa zaka zama nan batu. Kaga ko dai a mu'amala ta duniya kenan tana rage muku wani abu. Wannan da shine sai tana Balkisa ta so ta yi amfani logic din ta so ta yi amfani da shi wajen Annabi Sulaiman, ta turo mai kyauta hadiya ko, saboda in dai mutum zai baka ka ansa, to kyauta tana kashe wutar gaba ko da ku bata mutu gaba ne, in dai haka za ka karɓa to magana ta kare. Shine yake cewa sadaqatun, ita sadaka burhanun hujja ce, wa sabru diya'un, shi kuma haƙuri haske ne. Amma sai aka ce to ga haske na sallah diya'un kuma ga nuran, dukkanin su suna da bambanci. Ai da hasken wata da hasken rana su ma akwai bambanci ko? Ehen, na wata shi ma ana nan diya'un ne ai shi ma ko? Na'am. Yace wa sabru diya'un wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Shi kuma alqur'ani da kake gani da Allah subhanahu wataala ya kawo maka shi ma a hadisin ka ko ba wani abu wanda Allah ya ba dan adam ko ya ba mu wanda ya kai menene abin da ya bayyana mana shine alqur'ani. Yake ce ta shi kuma alqur'ani hujjatun hujja ne gare ka aw alayka, ba na in ka bi ka san shi kai amfani da shi to ya zama hujja gare ka. Hujja akan ka ka san shi ka ki amfani da shi, to shi kuma ya zama hujja akan ka. Duk inda kaga an ce au alaika, to ko da alqur'ani ko hadisi abu ne wanda baya so akan ka. Muka ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Na'am. Yace kullu nasin dukkanin al'umma mutane ya gadu suna bayuwa gari wa ba'i'u nafsuhu, sai su sai da rayuwarsu gaba ɗaya. Mutum ya tahi amilatun nasu ba wani kuma in ba Allah bai gyara ba to tasla naram.
Mutum zai tashi ta sai yayi ta abubuwan da ya ga dama, wani kan nan dare yayi, sai ya dawo gida kwanta zai samu result mai kyau. Wani kila duka ayyukan shi zunubin ya fi yawa. Wani kuta wanda zunubi ya fiya, ai shi ya sai da rayuwar shi gaba ɗaya, ya bautar da ita. Wanda kuma aikin lada ya yawa, shi kuma ya ɗiyauta ta. Shine ma yake cewa ba'i'u nafsuhu wa mu'tiquha, wani kuma yana ɗiyauta rayuwar ya kasance abun kirki yake da ita gaba ɗaya. Aw mubiquha, ko kuma yana bautar da ita ta koma boya. Saboda shi ɗan adam aikin shi ne yake determining ɗin kowa. Duka mutane kala ɗaya ne, sai dai aikin da kai ne zai kai ka aljanna, ko kuma aikin da mutum ya akasi zai kai shi wuta. A diba wani lokaci. To wannan hadisan sun kawo ƙarshe a wannan lamarin. Akwai abubuwan da na san ko kwanan bacin mun taɓa yin shi, amma na ga abun in kana kallon social media abun yana ta ƙara, yana ta ƙara, yana ta ƙara ƙarfi. Na san ƴan uwa sun sani, duk wanda suke kallon waya sun sani. Ko yanzu mun magana da wani ɗan uwa akan wannan. Akwai wani bawan Allah wanda yake da'awa a Najeriya, kowa ya san shi. To ya zo ya yi muna wata babbar illa, ya wa duniyar sufanci illa, amma ba kowa yake fahimta sai malamanmu. Shine mutumin da ake kira Masussuka. Mutumin nan a illar da yawa ɗariƙa, ‘yan izala ba su yi mata ita ba. Saboda in aka ce haka, ai kaga da wahala yanzu wani ya zo ya saurari karatun wanda na kama sunansu yanzu, wanda ke ɗariƙa. Amma ya zo ya yi muna wayo, mutanenmu suna ta sauraron karantuttukan shi. Abinda abba su gane ba. Dama kuma ko in ka ga mutum yana faɗa da kai, yanzu misali a ce ka samu saɓani da mutum. To in ka ga yana saɓani sai ka ɗauka to bari mu yi maja da shi, saboda yanzu ni ma ina son saboda yana yaƙawa ne. To wannan abun da ake har muna ga mutanenmu suna kallo ai yana cin zarafi, ma'ana ya hana su shaka, ya hana su menene. To wannan mutum sherin shi bai kasa ma sherin waɗannan mutanen ba, in har ya kasa musu. Kai balma wallahi ya shi su sheri. Saboda duk abin da muke karatu nan mene muke karanta? Hadisi ne. To shi a gurin shi fa ba littafi ba ne. A gurin wannan mutum ba littafi ba ne. Sannan wannan ɗariƙar da kuke tinƙafo da ita, Ƙur'ani kaɗai shi ɗeren shi, mu ba mu da ilimin da za mu tsaida ta cikin Ƙur'ani ƙarara. A ciki aka same ta, wasu bis sunnati wal furqan, haka Shehu ya ce. Amma shi ma shi ya ce bis sai da kawo sunna ko? To in ka zare hadisan manzon Allah, kace za ka kafa ɗariƙa ƙarara da Ƙur'ani, to sai ho malamai za su kafa ta, amma baka isa ka kare ta ba in babu hadisi ko guda. Yanzu ai hadisi za ka jawo, mun jawo hadisi da zo a masallaci, hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kawo wanda aka cewa, wanda ma'aiki yake ce ma ƴan aljanna, ukuru juma'a lintun ko ku je ku fito duk wanda kuka sani. Ai in ka karɓi ɗariƙa za a ce in ka mutu kana ɗariƙa za ka ceci iyayenka, za ka ceci malamanka da sarakunanka, duk ba ana cewa za ka ceta ba, kuma kai yadda ko alƙur'ani akwai wannan magana babu. Amma in ka diba kuma hadisin Turmuzi, shi Turmuzi da ƴan aljanna suka shiga aljanna, sai Allah ya ce lahum fiha ma yasha'una wa ladaina al-mazid. Suka ce ya Allah ina ma yasha'una, ga ƴan umu can cikin wuta, ga su wani can cikin wuta, ga wani makwabtan mu ne. Sai Allah a hadisi yake cewa ukhruju ma alimtu, ku fita ku fito da duk wanda kuka sani a cikin wuta, ma'ana ku yi ceto. Dan Allah wannan magana akwai ta alqur'ani? To sai ka ce a wannan mutum da yake ruguje hadisai, sai ka ce wai mutum ne. Kaga wannan ko ɗazu na gan shi gaba ɗaya ya ruguza ahalar na muka karanta. Wai mai ahalar ya ce ana alwala da ruwan da suka taɓo daga kanwa ko suka taɓo menene, a'a duk ya zo kai wani har kafirtawa yake. Wannan mutumin da muka ambaci muke kotun da shi Sahihul Bukhari, wanda Bukharin nan ba ma malamai ko ji muna magana da su ƴan uwa, daga cikin malaman shi ba ma maza ba, shehunnan shi wanda yake a duniya yana da shehu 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 guda har guda 70 mata kaɗai, ko wanda yake duk malaman shi ne, balantana maza. Wannan hadisan nan nashi fa, hadisan nashi ya ce ya samo cikin hadisai 300,000, 200,000 masu ɗan rauni, 100,000 ingantacce. Amma mutumin nan in ka gani da yake cin mutunci wannan Bukarin, ai gwauro ne, bai taɓa aure ba, menene kaza kaza, har yake faɗin cewa wanda bai taɓa aure ba ta yaya zai faɗi abubuwan da namiji yake yi da mace, me yake nuhi? Yana bi wata hanya kenan. Wannan mutum wai zaka zo ka saurara? Kuma wallahi wannan mutum mu yawa wanda dan saboda ƴan ƙungiyar ba su sauraren shi. Amma mu ne a nan garin ina da wani aboki, aboki na ya ma taɓa karatu nan, ƴan uwa sun san shi. Yanzu ban Allah nan yanda yake kallon shi ina ganin to ban kai ko Imam Malik bai kallo haka wallahi, kuma ina nan garin nan.
To kaga duk ya muna ila. To wannan ba wai ina cewa na isa yi magana ba, amma dan Allah dan Annabi, malaminka na gida ya ishe ka. Abincin da mahaifiyarka take yi, ko dai baka ce dai ka gode ba, bai kamata ka ce mata bai da daɗi ba. To amma a ce duk malaman mun da muke da su a duniyan nan, duk wanda gaba ɗaya a tarihin duniya ba kai suka kawo littafi ɗaya ba yanzu wanda ake karatu a addinin Musulunci wanda ba sufaye suka yi shi ba, ba kai suka kawo ba. Tun daga ko ƙawa'idin nan, shi wanda saboda ma imanin mai ƙawa'idin ba ma san wanda ya shi tsoron Allah sa. Tun daga Ishmawi, kana ji ɗan ɗariƙa wane ne, ɗan ɗariƙa Rufa'iya ne, Ziya, ɗan ɗariƙa Aliyu Shazali ne, wannan Ƙurɗabi, ga sunan kana ji har zuwa littattafan nan duka, duk ba su ishe ka ba, sai ka zo ka samu mutumin da yake kafirta maka wannan bayan Allah suka yi wannan. Wannan bai kamata gaskiya mu ɓata lokaci a wannan ba. Zan mu tsaya nan, lokaci ya rige yayi. Abin da muka wada dai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mana, ya yi mana gaba ɗaya. In ba a manta ba, kwana kwanan nan insha Allah za a shiga wannan azumin da ake yi na wannan
wata zai kama, wanda in son samu ne kana iyawa
yin shi ba duka azumin, to kai tasu a azumin nan na 9 ga wata ko shi da ranar Arfa. Yan kuma samu gaba ɗaya azumin ana son aishi wannan kwana 10 ɗin. Akwai abubuwan da ake karantawa wanda ko shekara na ga malamin mu na Tudun Jukun, shine Shak Muhammad Awal, wanda a ɗan Tudun Jukun ya riga shan Sharu Awal, ya kawo wannan wata falala ta karatun Wal Fajari, wanda yake ce an mutum na karatun Wal Fajari, ma'ana kullum ka karanta ta so 30 har kwana 10 ɗin nan. Shi ma ya kawo akan Sayyidina Hassan ko Ali bin Abi Talib, ɗaya daga cikin ƴaƴan gidan ne wanda ya kawo, wanda ya faɗi falar da ake samu, har mutum yake ce, wani yake tambaya shi wannan ɗaya daga cikin ahlul baiti, shi in mutum ya karanci wannan abu ya so ya ce.